Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Haɗin Kai na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Maman Hanim nake karanto muku. Kar da ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Bayan an sa ta a motar da Tahu ɗan Bature ya ja shi gefe ya dinga dariya. Har sai da Tahu ya dinga fushi yana masifa. Ais yana riƙe da ciki ya ce, kai baka da hankali, ka yi zaton irin 'yan iskan 'yan matanka ne na da? Wallahi duk yanda aka yi wahala ka bata, za ka kashe musu yarinya ko? Dariya shi ma darta ya tare da cewa, to wallahi ni na manta, amma zan kira dakta ta duba ta. Yarinya ta tona min asiri. Ais yana dariya ya ce, kai ka jawo, ka nuna mata kai ka saba da mata. Kai ka jawo ai ka nuna mata kai ka saba da mata, dole ta zo tasha ta nemi hanyar ƙauyen su. Dariya suka yi gaba ɗaya, dama koyaushe kamar abokai haka suke. Ni dai ina mota ina ta lallashin Saddiƙa, ta ce wallahi in dai na kuma jin abin da na ji, to ni dai gwara ya sake ni dan ba zan iya ba. Inda na san ma haka auren yake wallahi ba zan yi ba. Da ƙyar na lallashe ta, shi kuma Ais ya ce wa Taho ka ƙyale ta ta yi kamar sati 2. Ka lallashe ta sosai. Kaga yarinya ce. Da wani ihu da Tahu ya saki kamar an watsa masa ruwan zafi ya ce, sannu mugu. Wallahi ko kai na tabbatar ba haka kai ba da ni zaka saka ni a wannan hanyar. Watan ni zaka haɗa mugunta ko? Ais ya ce, to shikenan tunda ba za ka ɗauki shawara ta ba, wallahi idan ta sake guduwa ba inda za mu nemo maka ita. Ka san dai yanzu tasha ta zo ko? To next time daji za ta shiga. Kai malam ba fa zan karɓi shawarar ka ba. To ai kai ka sani. Ais yana dariya ya mun magana na zo mu wuce. Ina zuwa ya kama hannuna a bainar jama'a ko kunya babu. Muka kama hanya. Dartahu ya ce, ka gani ko abin da kake yi ni kuma zaka cuce ni, kalli kai ko a gaban mutane ba kunya kake ba, to ba zan ɗauki shawarar ka ba. Dariya muka yi gaba ɗaya, kowanne ya ja motarsa muka tafi. Yau Monday, yau ne kuma mom za a sake ta, wa'adinta ya cika. Murna wurin Aiza da Tahu ba a magana. Minal kuwa kanwarsu sosai yanzu muke shiri da ita. Wata rana ma sai ta yi sati guda a gidanmu tana girmama ni. Sai abin da na ce take yi. Komai sai ta yi shawara da ni. Idan tana gidansu kuwa kullum sai mun yi waya mun yi hira. Ais da kansa ya je ya ɗauko ta gidansa lokacin na shirya girke-girken tarban mom. Darta na gidanmu tare da Saddiƙa. Minal ma tana nan da wasu ƙannan nasu. Duk sun zo ganin mom, su ma ana ta shagali. Sun ware speaker suna ta rawa iri-iri, musamman ma Minal. Mom da ke wuri mai kyau aka sa ta ba sosai ta lalace ba. Suna zuwa murna ta kacame ana tai mata sannu da zuwa. Sai murna take yi. Ita ma bata ko zauna ba na ce mom mu je ki yi wanka. Yanda nake rawar kafa ko uwata ce sai haka. Ta daɗe tana darzar jikinta, kayan da ta cire kaf a dustbin aka sa su. Dama kayanta na gidan daɗi an kwaso mata har da sababbi. Ais dai sun ɗinka mata lates masu kyau da tsadar gaske. Cikin ɗanyen les ta haɗe, kowa ya kalli mom ya san ta haɗu ta ko'ina. Abinci muka baje aka ci aka sha. Sannan muka taru kowa ya alwala muka yi nafila raka'a biyu na godiya ga Allah. Mom wani sona take yi tana masifar ji da ni. Aka Saddiƙa ma, duk da cewar Saddiƙa ba ta da walwala yanzu tana tsorace da taho. Mom tun da ta ga haka ta gane Saddiƙa dai duk surutunta da iyayenta babu, ta san lalle darta baya ɗaga mata ƙafa. Bedroom ɗin da muka bawa mom ta ja Saddiƙa tana tambayar ta, kuna zaune lafiya dai ko? Sai ko Saddiƙa ta rushe da kuka ta kife kanta saman gado tana ta yi. Tambayar duniya kuma ta ƙi faɗar komai, ta ce lafiya suke. Mom ta ce, to yanzu Saddiƙa haka zaki kula da mijin naki? Ba kya koyi da Fadila? Mijinki ba kin san sanadiyar ki ya shiryu. Ne kun ki daure ki ɗore haka shine kike haka ko? Ko so kike ya koma harkarsa ta da can? Ko so kike ya miki kishiya? Ido fal da hawaye ta ɗago ta ce, ni dan Allah ma ya auri wata, ni na bar mata shi wallahi har ga Allah mun ba zan iya ba. Dariya mom ta yi, lalle ba ƙaramar azaba da taho yake ba Saddiƙa ba. Mace da kanta ta ce a mata kishiya tun bata yi sati 2 ba. Me yake miki Saddiƙa? Kar ki ji kunya ta, ki faɗa min zan yi maganin abu.
Ni kunyar ki nake ji, sai dai na faɗa Anti Fadila. Ita kuma sai ta faɗa miki. Ni ma kamar mamanki ce, ke faɗa min sai na hana ki komawa gidansa. Saddiƙa na jin haka murna ta kama ta ce hmm. Ta fara sosa ƙeyarta. Ta zarin tsaye ta ce mun abu tun safe har asuba. Ni wallahi Allah na gaji. Kwata-kwata a ce mutum ba zai huta ba. Sai kuma ta shiru ta kasa ƙarasa, sai hawaye ne yake bin fuskarta. Mom ita ma ta jinjina magana ta ce to ba za ki koma ba, muna nan da ke sai kin warke, ki bar ni da shi. Saddiƙa sai murna take yi. Mom ta ce ai da tuntuni kin gudo gidan Ais kin sanar masa. Tab, Mom ya fa gama raina Ais, wasa suke yi. Ranar ma dariya suka dinga yi. Kuma mijin Fadilan ne ya ce idan na sake fita daga gidan mijina ba izinin sa sai ya sa da taho ya min abin da mutuwa kawai zan yi. Shi yasa ko ƙofar gida ban kuma fita ba. Ranar ma da ƙawaye na suka zo ko raka su ban yi ba. Dariya mom ta ce in banda shirmanki ta ina zai ganki. Baki ta buɗe ta ce na'ura ce da shi, yana daga gida zai ganni. Mom da kanta ta kira dakta suka sa labule, daga ita sai shi, ta dinga yi masa faɗa tana ba shi shawarwari irin nasu na manya. Ƙarshe ta ce Saddiƙa nan za ta zauna sai ta yi sati guda na gyara musu ‘yarsu sannan ta koma. Dartaku kawai sai ya kama ƙwalla ya ce shi wallahi ba wanda zai raba shi da matarsa. Ni kake faɗa haka? To mom, saboda Allah ina ruwanki a nan? So kike kawai ni ki raba ni da matata. Duk abin da zaka ce ka ce ba za ta koma ba. Sai na gyara ta. Ai kai nake wa gata, shashashan banza kawai. Ais ne ya shigo shi ma ya ce Saddiƙa ba za ta koma ba. Cikin fushi da tahu ya suri ɗin mota ya bar gidan. Ina kiransa amma ya ce Fadila ba za ku ƙara ganina a gidanku ba tunda ba kwa ƙaunata. Ya fice a fusace. Ganin ya yi fushi ya sa jikin Sadiqa ya sanyi, ta fashe da kuka. Ta miƙe ta ce mom, ni dan Allah zan bi shi mu tafi, kin ga yayi fushi. Mom a ranta ta ce yarinya mai biyayya ba ta son mijinta ya fushi. Nan take ta tuna da zaman aurenta a gidan daɗi. Su ba su yi masa haka ba sai zaluntarsa da suka yi. A hankali ta goge ƙwallon nadama. Zaman mu lafiya muke yi a gidanmu. Bana taɓa gajiyawa da yi wa mom hidima. Saddiƙa yau kwanan ta 4 a gidanmu, ta ƙara haske, kyau da ƙiba. Ga ta dama ta waye tana ɗaukan wanka. Ni da mom muna ƙara wayar mata da kai da yadda za ta kula da kalar mijinta. Minal ma kullum a gida wurin mom take yi ne, sai dare direba ke maida ta gida. Wata rana ma a gidanmu take kwana tare da mom. Mom ta yi fresh da ita, sai dai kullum cikin nadamar zaman aurenta take yi. Mijinta na son ta babu asiri ba komai. Saboda Allah yake zaune da su amma ta zalunce shi. Tur da halayenta a da. Soyayya ko tsakanina da ɗan Bature sai abin da ya gaba. Kullum kunya yake bani gaban mom da Sadiqa. Baya kunyar uban kowa. Sai dai ina yi ina ɓoye masa. Mom kuwa Baturiya ce, ko a jikinta farin ciki ma take yi saboda su al'adar su haka suke yi. Su wannan abun farin ciki ne. Sadiqa kuwa kullum kallo take sha tana ƙara ɗaukan darasi. Ta ce ita ma tana komawa za ta dinga yi wa mijinta, ta riƙe abinta. Tana ta koyon girke-girke, ga novels na tura mata a waya tana karanta saboda ta ƙara koyon yadda ake riƙe mai gida. Dartahu kuwa ya yi yaji bai dawo ba amma ya kasa daurewa da rashin masoyiyarsa. Dole yau muna zaune muna dinner sai gashi ya shigo. Ɗan Bature ya kwashe da dariya. Inda ya ga Dartahu, Mom ta daki Ais a baya ta ce ina ruwanka? Kai ne fa babba amma aka zama babban banza. Saddiƙa kam ta ji sanyi a ranta, ta take Allah ya sa ya huce. Ni ko na ce Darta sannu. Bai kula kowa ba, mun kawai ya gaisar, ya ɗauki Saddiƙa cak ya zauna a kujerarta ta dining, sannan ya ɗora ta saman cinyarsa. Ya fara cin abincinta yana bata. Da ni da Saddiƙa kaɗai ne kunya ta kama mu kamar za mu nutse, amma mom da yaranta ko a jikinsu saboda ɗabi'arsu ta Turawa kenan, ba kunya ba kara. Wannan a jininsu yake. Ana gama cin abinci ya ce mom, mu tafiya gida za mu yi ko? Mom ta ce sai fa ta yi sati ɗaya wallahi ka ji na rantse. Ok mom, to ai dai za ta raka ni mota ko? Eh, rakiya ban hana ta ba. Amma minti 3 na bata ta dawo gida, na san ba mutunci gare ka ba. Dariya muka yi baki ɗaya. Sadiqa ta miƙe ta raka shi mota. Suna zuwa ya fara kallame ta da daɗin bakin cewar ta shiga mota. Ta ce ita dai ba za ta shiga mota ba.
Saboda kar ta je tana shiga ya mai da ya tafi da ita gida. Saboda yanda ta ga yanayinsa ita bata yarda da shi ba. Amma sai ga mom ta danno kira wai ta shigo gida lokaci yayi. Dole haka ta bashi haƙuri ta tafi ciki. Shi ma ya dawo. Mom ta ce ka tafi mana, ya na ga ka dawo. Baki ya turo gaba ya ce ba zan tafi ba, ni ma a nan zan kwana, na fasa. Na yi mamakin nacin Darta haka. Da ƙyar mom ta kore shi ya tafi. Ya sake cewa ba zai kuma zuwa gidan ba har abada. Saddiƙa har da kukan tausayin mijinta. Mom kuma ta ce ko me za ta yi sai dai ta gama. Gyara na sai na gama yi mata. Kwanan nan kuma yawan zazzaɓin dare nake yi kullum da dare. Da ƙyar muke yin bacci. Da zazzaɓi nake kwana sosai, sai asuba nake samun lafiya. Muna kwance cikin dare zazzaɓi duk ya rufe ni. Da ƙyar nake motsa jikina, zafi zau. Sai nishi nake yi da rawar sanyi. Karkarwar da nake ita ce ta sanadin tashin ɗan Bature daga baccinsa mai daɗi. Jikina ya taɓa ya ji da zafi zau kamar zan kama da wuta. Ya ce inna lillahi, wannan zazzaɓin gwara kawai ya dawo jikina na huta akan ya taɓa min lafiyar beauty na. Kullum sai ya zo ya hana min ke sakewa. Duk da ina cikin cuta na ji daɗi da sanyin kalamansa wanda har ban san ma lokacin da na yi dariya kaɗan ba. Dan ya ɗauko tawul ya jiƙa shi da ruwa ya shiga daddanna mun a jikina ko zan samu sauƙi. Kai yake mun kullum dama. Magani na ce ko za ka bani paracetamol? Ya ce a'a, mahaukaci ne ni? Na sani ko ciki kika samu na baki magani ba da sanin dakta ba ya zo ya zube. Bari ki ji, gobe dole mu je asibiti ko kina so ko ba kya so. Shagwaba na fara masa na ce ni allura za su yi min. Bari ki ji, ko bana nan kar ki sake ki sha magani, sai dole mun je asibiti. Zafin jikin na ya ragu sosai, ya maida komai toilet. Ya dawo ya ja mun bargo ya lulluɓe ni. Sannan shi ma ya kwanta yana ta mun sannu. Duk ya damu sosai sai lallaɓa ni yake yi. Na ce ba fa komai, zazzaɓin ya sauka, na ji daɗi. Rage mun ƙarfin esin ya yi tukunna muka kwanta. Washe gari fes muka tashi, kafin mu fito har Saddiƙa tare da mom sun shirya breakfast lafiyayye. Muna ci ina tsokanar Saddiƙa yau za ta koma gidan mijinta. Ita kanta murna take, ta riga ta matsu ta koma ta ga mijinta. Sai zumuɗi take yi. Muna breakfast kuwa sai ga Dartahu ya zo tafiya da matarsa. Babu wanda ya ce komai, ta fito da kayanta wanda Minar ta ɗebo mata a gidanta. Ta fito ta yi mana sallama muka raka su mota suka tafi. Bayan mom ta ƙara jan kunnensa. Mun kuwa shirin zuwa asibiti muka yi, shadda na sa sea blue iri ɗaya, mun yi anko. Duk wanda ya kalle mu sai ya ƙara. Asibitin da ta ta fare muka je aka ɗauki fitsari na suka yi gwaji. Sai gashi an gano ina da ciki na wata 2 da sati 1. Murna kamar za mu yi ihu, musamman Ais. Kafin a ce me duk ya watsa labari. Shawarwari da magunguna suka bani muka dawo gida. Man murna kamar me haka ƴan uwan Ais da dangina. Dadi ko tun da ya ji labari ya dinga murna yana mana addu'a. Sannan ya ce next month zai dawo, zai je ɗaurin auren Siya Salman. Ƙannen su Ais da yayye sai zuwa duba ni suke yi suna ta murna. Atina ma takanas ta zo ta yi ni sannan take sanar min an kusa bikin Safara'u ‘yarta. Ko da na sanarwa Ais cewa ya ɗauki komai, zai yi kayan ɗaki da komai. Sannan ya ba Atina jari mai yawa. Mun ji daɗi har ban san da me zan saka masa ba. Yanzu dangin mijina muna zaune lafiya, suna kawo min ziyara. Ni ma ina zuwa. Yau saura kwana 3 bikin Safara'u, za ta auri manaja na kamfanin nasu. Bikin rana ɗaya da na Sa'ad abokin Ais wanda ya haɗa mu ya yi min mijin ƙarya. Naci na fara yi lalle sai ya bar ni na je biki na yi kwana 2. Shi kuma ya ce muna gari ɗaya ba zai iya bari na ba, sai dai kullum ya kai ni ya ɗauko ni. Fushi nake yi da shi. Da yamma mom ta tafi unguwa. Da yamma mom ta tafi unguwa gidan ƙawarta, ni kaɗai ce a gidan ina zaune na sha kyau. Saboda cikin jikina ya sa na ƙara wani fresh da kifa. Apple nake ci. Sallamarsa na ji, tarbar da na saba masa ban yi ba yau. Ya san akan mene nake fushi. Kusa da ni ya zauna tare da ajiye ledojin shopping a gabana. Ya ce ga ɗinkunan ki nan na karɓo miki. Sannan ga wasu kayan nan. Ce dama fa ɗinkunan biki ne kuma ka ce ba zan je, me zan yi da su? Ni na ce kar ki je, kullum zan kai ki da safe, da yamma na ɗauko ki. Rauro ne da idona kamar zan yi kuka, na ce yanzu kamar Atina ba zan kwana ba.
Sannan Safara'u koyaushe tana hanyar zuwa wajena, tare muka yi shirye-shiryen biki, amma a ce ba zan je na kwana ba. Mene abun kwana please? Tunda zan kai ki, me yasa ba kya jin magana ne? Da yaron ciki za a barki ki tafi unguwa kwana? Kullum da zazzaɓi kike kwana fa. In kin tafi gidan waye zai kula da ke? In dai wannan ne, zan kula da kaina, ga Atina ma. Kai ya girgiza ya ce, to a da lafiya. Ya miƙe tare da haurawa sama. Ni dai ko a jikina shiri na na fara yi kawai. Yana kallo na ransa a matuƙar ɓace. Ya je ya ci abincinsa, na gama shiri na tsaf na fito na ce na shirya. Jikina ne ya yi sanyi ganin yadda yake fushi. Kar na tafi ba a san ransa ba wani abin ya same shi. Bedroom na koma na ajiye kayan da na shirya, na dawo inda yake a falo na zauna gefensa. Da sassanyen murya na ce na fasa zuwa. Allah ya kai mu ranar event ɗin sai ka kai ni kamar yadda ka tsara. Tausayi na ji sosai, ya wani murmushi lafiyayye ya ce ko kefa, Allah ya miki albarka. Amin kawai na ce. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.